Kowa a gaban Annabi ya ringa fasa ƙasa yana fitowa. Da ka faso sai ka fita a guje. Ka san hauka ake ba wanda fito ƙasa ɗan mahaukata ake zama. Wallahi da ka fito sai ka balle a guje, fili ne fetal. To ai ba komai. Eh, haka Allah yake cewa, waye tashe mu min markadina, daga makwancinmu? Ya ji wannan alkawarin Allah ne ki kowa sai ya fito, da wanda iya da Allah da wanda bijirin Allah, wannan ranar sai ka fito. A gani, Allah ya ce wannan ce za ta sa ku gaskata manzanni. Mun ce su gaya muku alkiyama, sun gaya muku. In ba a tashe ta ba, ba su gaskiya ba. To ba sai suka ba, ni da na aike su, Allah ya ce ni ne ban yi ba. Shi sa dole sai an tashi alkiyama. Ka gani, kowa gashi ya zo, kowa ba duk wanda baka ta izo ya zo gun. Amma abin da yake faruwa, sai a zo a kawo luwa'ul hamdi, tutar manzan Allah, sai a dora ta kawai. Tana fala an rubuta mata la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ta Annabi Isa ba ka, sai aka sa Isa rasulullahi, Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim rasulullahi, amma shi Annabi sai aka sa la ilaha illallah. Kaga alamar tambarinta, wayancan sunayen annaban aka sa. Sai da kowa ya tashi, sai Allah ya ce wuta ta ballo daga Sham, misali wajejen Sham. Sai Allah ya ce to duniya ƙawanya, kowa a kai shi Baitul Maqdis. Amma Baitul Maqdis mu babu shi, amma wajen anan Annabi ce kowa sai ya zo nan. Wani shine ake cewa gudun bambalaki don duniya ta tafi ƙiya, ka san kai ba zai yi ba. Wani a tattake shi da kafa ya zama kamar tururuwa. Abdullahi bin Salam ce to ya Rasulullah, kamar tsofaffi ba ce in.